A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake yin subtraction. A satin da ya gabata mun koyi yadda ake addition. Addition ɗin number, addition ɗin nambobin da yawansu daban-daban, addition ɗin nambobi masu point. In baka kalla ba, zan sa maka link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyo ɗin. So, idan aka baka namba kamar haka, aka ce minus, yaya ake subtracting, ya ake cire wannan a cikin wannan ba da calculator ba? Shi ma irin wancan ne, kawai da aka rubuta haka ne, sai ka sa minus a nan, na ƙarshe a nan, wannan last number ka sai ka kawo shi a ƙasan na ƙarshe a nan, sai wannan a nan, sai na ukun ƙarshe a na ukun wannan, sai shi babban sun a nan, sai ka yi minus. So yanzu a nan shi ma daga nan gefen ake fara, gefen dama. Sai ka ce bakwai a cire tara. Shin tara zai fita a cikin bakwai? Ba zai fita ba. Sai ka aro ɗaya daga nan, akwai borrowing. In ka cire ɗaya nan ka kawo nan, wannan sai ka kira shi 17, ba za ka ce 8 ba, ba za ka ce 8 ba, 17. Nan kuma sai rage saura 5. Kun ga nan ya rage saura 5 tunda ka cire ɗaya. Nan kuma da ka kawo ɗayan ka sa shi a nan, sai ka kira shi wai 17 ba 8 ba. So sai ka ce 17 minus 9. In 10 minus 17 ne, 17 minus 10 kai 7 ne. So amma tun da 9 ne, kun ga 8 ne. A nan sai ka rubuta 8. 17 minus 9, 8 ka rubuta. 5 kuma a nan ba 6 ba. 5 minus 4, 1 ne. Sai ka zo nan, 4 minus 3 shi ma 1 ne. In akwai bukatan ka yi aro, misali in bai kai ba, za ka iya yin aro, ka yi aro daga na gaba na wanda ya zo na baya. Sai ka zo ka ce 8 minus 7, 1 ne shi ma. Shi kenan, ka yi daidai. 1118. Example 1. Example na biyu kuma, misalin aka baka haka. So a nan shi kuma idan ka rubuta haka 6 0 0 8 4 ɗinka, na ƙarshe a nan 6, sai 4 a baya, wannan 4 ɗin, sai wannan 9 ɗin a saitin nan. Kun ga ukun ƙarshe a saitin ukun nan suke. Sai 8 a nan, sai 5 a nan, sai ka yi minus. A nan sai ka ce shida zai fita a cikin huɗu, sai ka yi aro daga nan ka kawo, sai ya zama 14, ba biyar ba, 14. Nan kuma ya rage saura bakwai. 14 a cire shida zai baka takwas ne. Bakwai a cire huɗu zai baka uku ne. Shin za a iya cire tara a cikin babu? Tara zai fita a cikin babu? A'a. Za ka iya aro daga nan, wanda za mu yi aro daga wajensa shi ma bai da shi. To sai ka dawo ka fara aron daga kan mai gidansu. In ka cire ɗaya nan ka kawo nan, nan shi karan kansa zai rage biyar tun da ka cire masa ɗaya, nan kuma ya dawo 10. Ka sake cire ɗaya daga 10 ka kawo nan, nan shi ne yanzu ya dawo 10, shi kuma nan ya rage tara. Sai ka ce 10 a cire tara, ɗaya. Tara a cire takwas, ɗaya. Biyar a cire biyar, babu. Shikenan, bai da ka ma iya cire zeron kawai. Amsan ka shine 1138, 1138. Shikenan. To, haka nambobin suke. In aro ya gagara a mutumin farko, ka tafi na baya, ka je kan wanda zai iya ba da aro. So wannan shine yadda ake yin minus mai point, kuma nambobi masu point. Misalin aka baka haka, shi ma za su iya zuwa da yawa fa nambobin, sai a ce minus misali. So ya za ka yi irin wannan? Hanyar yin irin wannan babu wani ba tashin hankali a cikinsa. Kawai za ka rubuta ne haka 8 5.84 Wannan ka sa point ɗinka a nan, 9 ɗin ƙarshe a nan, 4, sorry, 8 kai ko 8 a nan, sai 6 ɗin nan a nan, 7 a nan haka, sai ka yi minus. Idan ka zo sai ka ce tara, za a iya cire tara a cikin huɗu? Tara ba zai fita ba, sai ka yi aro daga nan. Nan ya zama 14, nan ya rage bakwai. 14 a cire tara, kaga kana da 10 tukunna huɗu, biyar kenan. So biyar ana. Takwas zai iya fita daga cikin bakwai? Bakwai a cire takwas ba zai yi ba, sai ka yi aro daga nan, daga wajen point ɗin ka tsallaka boda ka zo nan. Kana aro ka kawo nan, ya dawo 17, nan kuma ya rage 4. 17 a cire takwas, tara ne ko? Sai ka sa tara. Ka sa point. Point ɗin kan nan dai daga nan haka ya maintain ya sauko ƙasa. Hudu a cire shida ba zai yi ba. Ka yi aro daga nan ka sa 14. Kana aro daga takwas ka kawo, ya zama 14. Nan kuma ya rage saura bakwai. So 14 a cire shida, 10 a cire huɗu, saura 10, a cire biyu, takwas. Bakwai a cire bakwai, babu. Amsan ka shine 08, ko kuma ka ce 8.95. 0 kafin number bai da amfani. 8.95 shine amsan mu. Masu point su ma haka ake nasu. So duk sanda za ka yi subtraction, in dai nambobi ne da point, point din su ma ka jera su. Misali, ga wani kuma na ƙarshe. Misali a baka haka. Ya za ka yi a jeren wannan number? So jeren number nan shi ma bai da tashin hankali. Kawai ka rubuta 12.85 haka ko? Wannan 6 ɗin kan ka sa point a nan, point a saitin point. 6 ɗin kan nan yana mazamin unit ne a nan, tunda wannan unit ga tens. So unit ɗinka ya zo saitin unit a nan. 6 kenan. Unit ga tens. Unit a saitin unit. Yawwa, nan baka da komi, ka sa 0. A nan gefen kuma after point nan ka sa 8 5 ne, gashi nan 8 5. So wannan yana nan ne. 9 ɗinka yana saitin 9, yana saitin 10 ne. Nan sai ka sa 0. Na faɗa maka in 0 ya zo a bayan number, a bayan point, bayi da amfani. Na yi wannan bayanin. So za ka iya duba bidiyon mu da ya wuce. So a nan kai minus 5 minus 0, biyar a cire babu, biyar ne. 8 minus 9, a cikin takwas a cire tara, ko kuma ka cire tara a cikin takwas, ba zai fita ba. Sai ka yi aro daga nan, sai ka kawo nan, sai nan kuma ya rage saura ɗaya, sai ya zama 18 a cire tara, tara ne. Sai ka sa point a nan. In ka sa point a nan, sai ka zo nan. Dama tun da ka aro ɗaya, ɗayan daga nan da ka aro shi ka kawo shi nan. Mene ne ka? Ok, haka ne. Ka cire ɗaya nan ka kawo nan, saura 11 kenan. So 11 ɗin kan minus 6, ko kuma ka ce 1 minus 6, a cikin ɗaya a cire shida bare yi ba, ka daga ɗayan nan ka kawo shi nan, sai ya zama 11. Balle ma an kaɗa su biyun 11 ne. 11 minus 6, 5. Shikenan. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi mana liking, ka yi subscribing a channel ɗinmu. In kana da question, za ka iya ji mana a comment. Mun gode.